Sai a buɗe kunne a ji, don ai ya ƙwace mana abubuwa duka, abin da yake so yake yi. I mana, ƙasar tawa ce ai, kuma incin kai gare mu. Kuma yanzu arziki muke so. Yara sun girma, ga su nan ko ina su ne, kowa ya gansu, kowa ya gani. Hankulan yaran nan namu na yanzu ba na da ba ne. Yau su ne kuma sun ɗauka abinsu da hannu. Yaya kake so mana? Ai dole ka tashi kai ƙoƙari ko? To shi ne muke so duka jama'a ku gane. Godiyar da muke yanzu na Allah da al'ummar namu, 'yan ƙasa yara sun tashi, maza da mata, suna son ƙasansu, suna so ƙasansu ya ci gaba da zaman duniya kamar kowa daga ko'ina a ji sunan Nijar, ga arziki, ga wadata, daga kwanciyar hankali, ga menene, ga menene, kamar kowa su ma su ji daɗin haka. Mun yi shekara 50 an ba mu inci kamar incin kan namu. Shekara 50 in ka ba da incin kai, ai kuma ka shafa ma mutum lafiya, ko ba haka ba ne? Ga shekara 50 muna da incin kanmu, malam, kuma ban ma iya mai komi ma biya ko menene za ka yi, sai an ce maka kai ba haka ba ne, haka za ka yi shi. Wannan incin kai ne ko dai wayo ne, takarda kawai an ka ba mu? Ga maganan namu mai sauƙi ne. To in gaskiya ne, abin da nike so zan yi a ƙasata, ka yi naka a ƙasarka, in yi nawa a ƙasata. Al'umman ƙasana su ne suke da abin. Ni shugabanci an ka sa ni, su suke da dabaran cewa a sa ko a fidda. Shi ne incin kai. Amma ba kamar yadda muke zaune yanzu, zaman wannan ta Afirka, zama ne wannan? Ga arzikinka ana fidda shi kowane safe sai abin da ka miƙa maka. A'a, ajewa za ka yi, mu duba rabonka mu baka. Haka ake yi. Amma ba kai za ka ɗauka ka ba mu ba, mu ya kamata mu cire mu baka naka. To waɗannan abubuwa su ne kawai yanzu. Wannan kuwa abun lokaci ne, abun lokaci ne, wuce yake, komin daɗewa wuce yake. A ɗaure wando kawai, kowane ne ya zo ƙasarmu ya zo mana da wani zancen banza, zance za mu kore ka, ka yi tafiyarka, ƙasarmu ne. Kuma abin da muke so a ƙasarmu shi za mu yi.